To jama'a, wannan bidiyon da zan nuna muku yau shine da farko dai muna roƙonka da Allah, in wannan ne farkon zuwanka wannan YouTube channel, kai ƙoƙari ka danna mana alamar nan ta subscribing, wannan da zarar mun ɗora sabon bidiyo za ka gani. Sannan ka danna mana alamar liking idan bidiyon ya burge ka. A gurguje, kar na ɓata muku lokaci, zan kai ku inda zan nuna muku yadda za ka iya samun data free unlimited. Musamman wanda suke da layin Zain, wannan data tasu ce, su za su ci moriyarta. Ku yi ƙoƙari ku yi sharing wanda suke da layin Zain su amfana tun da wuri kafin su rufe. Da farko dai wannan application ɗin za ku je ku ɗauko shi, za ku gan shi a Play Store. To ba ma tare da ɓata lokaci ba, ba sai mun je Play Store ɗin ba, na sa muku akwai wani application da za ku shiga. Zan sa muku shi a description ɗinmu, wanda kana shiga kan application ɗin za ka ɗauko shi cikin sauƙi ba tare da ɓata lokaci ba. Akwai wani configuration setting ɗinsa wanda ake ɗaukowa, shi ma za ka ɗauko, duk a buɗe suke, sai ka ɗauko su gaba ɗaya. Da farko bari in kai ku inda za ku ɗauko. Kamar misali in kun duba inda muke ajiye a duk wani link da muke ɗorawa a description, za mu ajiye muku shi wannan link ɗin inda za ku ɗauko shi cikin sauƙi ba tare da kun je kuna wani dube-dube kuna searching ba. Ga link ɗin dai kamar haka, shine wannan arewahack.com ɗin nan 2021. To gashi na free data for all Airtel SIM in Nigeria HTML sunan shi wannan application ɗin. To kai yanzu kana danna wannan link ɗin da zan ajiye muku haka, in ka danna shi direct zai kai ka inda za ka yi downloading ɗin application ɗin. Kun gama abin da application ɗin zai rubuto maka in ka shiga, sai ka zo nan, gashi nan za ka yi downloading ɗin application ɗin, sannan za ka yi downloading ɗin file ɗin application ɗin. File ɗin application ɗin yana da matuƙar amfani saboda sai da shi kaɗai ne nan za ka saita. In kuka biyo mu yanzu nan za mu yi downloading. Misali in ka danna downloading ɗin nan zai kai ka Play Store direct. To ni dama already na riga na ɗauko shi, sai kuma mu koma baya. Amma wani abu da ba ku sani ba, in son samu ne ka yi amfani da Chrome wajen yin downloading ɗin, saboda akwai wanda in za su shiga browsing za su hasko musu su zaɓi Opera da za su yi amfani da ita wajen yin browsing. To ka zaɓi wannan Chrome ɗin saboda ita kaɗai ce nan za ta yi maka wannan abin cikin sauƙi, musamman wajen ɗauko file ɗin nan. Za ka danna wannan downloading ɗin file ɗin nan shi ma kamar haka. In ka danna nan wajen, gashi nan zai ɗauko maka shi ba tare da ɓata lokaci ba saboda ba nauyi ne da shi ba. To ni tun da daman ina da shi ma na ɗauko shi, ga nan dai, amma na kuma ɗauko shi saboda nuna muku. To in ya gama downloading za ka yi open ɗinsa. Misali za ka buɗe shi kamar haka. Sorry, ba buɗe shi ma za ka yi ba. To za ka je ƙasan file ɗinka can ƙasa inda in kai downloading ɗin abu ƙasan, kamar in kana da memory na waya, to kamar misali ƙasan memory wayar, in ka je ƙasa za ka ga bidiyon ya yi downloading ɗin. Ko kuma in a kan duk ma dai akan abin da kake ganin in kai downloading a ciki ke zuwa, to shi ma wannan can za ka je. Amma wannan ƙasan can ƙasan memory ka za ka je ka duba, a nan za ka gan shi. To sai mu dawo wajen da aka ce application. To dama already mun riga mun ɗauko application ɗinmu, ya riga ya sauka a kan wayarmu kamar haka. Ga shi nan a kan wayata. In kai download ɗinsa za ka installing ɗinsa, in kai installing ɗinsa zai zo kan wayarka kamar haka. To in ka zo za ka danna kamar haka, zai buɗe ma kamar inda kuka ganni hakan nan. To idan ya buɗe maka haka sai ka danna back ɗin nan sau ɗaya, gashi nan wannan rubutun ya ɗauke. Sai ka zo ka danna wani waje a nan saman nan. In kuka duba za ku ga wani yanka yanka guda uku daga hannunka na hagu. In ka danna shi kamar haka zai buɗe maka. In ya buɗe maka, ga wani waje nan an sa maka import configuration. Import ɗin nan configuration nan za ku danna kamar haka. Misali bari in dinga sa muku kuna gani. Wannan wajen da kuke gani a import configuration ɗin nan, gashi nan a sama, sai ka danna shi kamar haka. To zai kai ka inda ka yi downloading ɗin. To a ina ka yake so ka ga shi wannan application ɗin? To ga inda za ka gan shi. Sai ka zo, ok sorry, in ka zo nan kai tsaye ba za ka gan shi ba saboda application ne wanda an riga an yi downloading ɗinsa. To abin da za ka fara yi shine za ka tafi kai tsaye a cikin file ɗinka, file manager ka, sai ka je ka ɗauko shi.
Ko ka canza masa folder inda za ka gane. Kamar haka, file manager na gashi kamar haka. To in ya buɗe maka, za ka buɗe kamar haka gashi, sai ka tafi ƙasa can ƙar. In ka zo ƙasan nan, to ni already saboda na riga na ɗauko shi, sun bani shi har na sa shi a wata folder, sunan folder ma a subtitle, a cikin subtitle ne na ajiye shi. To amma kai in baka taɓa yi ba, a nan ƙasa za ka gan shi kamar inda kuka ga nan ƙasan nan na taho. To kai a nan ƙasa za ka gan shi. In ka zo ƙasa sai ka ɗauke shi, sai ka nemo masa folder, sai ka masa kwafi inda dai ake yin kwafi, ka sa shi a wata folder. To yanzu ni nawa gashi nan a cikin wannan folder subtitle. To abin da ba ku sani ba shine yanzu kamar nan wajen, in ka duba, sorry, na riga na danna shi. A misali in ka duba za ku ga ƙarshen wannan rubutun, za ku ga gashi nan ya ƙare da H A H A T. To abin da ake so kowanne ya ƙare da shi kenan, saboda akwai wani wanda za ka ga wani ya rubuto muku da wani rubutu a gaba. A misali kamar haka HAT ɗin nan, da kuma a yi maka kamar misali dot da wasu 'yan rubuce-rubuce ko dot com ko waye waye dai za ga wani rubutu. To sai ka je ka renaming ɗin wannan rubutun, ya kasance ka goge su, ka bar iya wannan rubutun na ƙarshe, sai ka yi saving kamar haka. Sai ka taho, tun da dama already na sa shi a folder subtitle, sai ka zo wannan wajen da aka sa import ɗin nan, sai ka danna import, sai ka tafi direct folder ka da ka ajiye shi, ko ma wace irin folder ce dai ka sa. To ni dai tun da dai a folder subtitle na sa, ka ga cikin folder zan je. Ina ƙara sanar da ku dai ku yi ƙoƙari ku danna mana alamar nan ta subscribing, saboda haka ne kawai za ka dinga samun sababbin bidiyo idan mun ɗora. A folder subtitle ɗin ga ta, yauwa ga ta nan subtitle, to kun gan shi. To kana dannawa za ka danna kamar haka. In ka danna shi kenan abin da za ka yi, sai ka danna wannan start ɗin. A can sama za ku ga wata ɗan makulli ya fito. To in wannan makullin ya fito, to alamun aikin ka yayi kyau, ga wasu lambobi nan sun fara tafiya, ga makulli na nan ya fito. To wannan browsing za ka yi ta yi a layin Airtel, ko me kake son ɗaukowa za ka ɗauko a layin Airtel ɗinka, ba kai ba wata matsala. Allah ya sa mu dace. Muna ƙara sanatar da ku dai cewar akan maganar nan ta wannan subscribing ɗin, ku daure ku danna mana alamar subscribing saboda ku dinga samun sababbin bidiyon mu da zarar mun ɗora.